Har kullum dai ana samun canje-canje da tsare-tsare na mu'amala da kuɗi a gida kuma da waje. To a yau ina so zan ɗan yi magana ne akan yadda kwastoma yake karɓar transfer na dala daga ƙasashen waje. Mafi yawanci dai ana turo wa mutane dala ta cikin account ɗinsu ne su zare. To akwai hanya da CBN ya fito da shi wanda bankuna za su dinga yin irin wannan transaction ɗin, kuma duk wanda aka turo masa da kuɗi, musamman dala daga ƙasashen waje, ta wannan hanya da aka bayyana, zai samu kaso 5 ko kuma ₦5 akan kowace dala. Yanzu misali, idan an turo maka dala 10,000, za ka samu ₦50,000. Wannan promo ne na CBN. Hanya kuma da ake bi a sako kuɗin daga waje shi ake cewa IMTO, International Money Transfer Operator, ta hanyar turo wa da mutane kuɗi daga waje. Kuma wannan hanya ce wacce ake cewa secured way, hanya mai tsaro, domin cikin banki za ka shiga. Idan an gama wannan transaction ɗin, ka nuna wa ma'aikatan banki, ka gaya musu cewar an turo maka kuɗi daga waje ta hanyar World Remit ko kuma Thunes ko kuma Remitly ko kuma Sendwave. Wannan rabe-raben IMTO ne, wato International Money Transfer Operator. Duk dala ɗaya kana da ₦5 a jiki. Sakamakon a turo ma cikin account ɗinka direct, baka da wannan damar. Amma idan ta hanyar IMTO aka samu wannan kuɗi, abin da ake ce ma cash inflow, za a baka dala ₦5 a cikin naira account ɗinka za a sa maka ita, kuma a baka waccan dalar da aka turo ma daga ƙasashen ƙetare. CBN dai ya ba da wannan promo ɗin ne domin ya ƙarfafa ma customers gwiwa na shigo da daloli ko kuma hanyar samar da dala a cikin Najeriya. CBN ya yi haka domin ya ƙara haɓaka cinikayya da kuma samar da kuɗaɗe na ƙasashen waje zuwa gida Najeriya. To ya kamata wannan dama, idan kana da wani da zai turo maka da kuɗi daga ƙasar waje, ka ce masa ya amfani da World Remit ko kuma ka ce mashi IMTO. A IMTO ɗin shi ne ya rabu zuwa World Remit, Thunes, Sendwave da kuma Remitly. Ya amfani da ɗaya daga cikin wannan hanya ya tura maka wannan dala. Za ka cire wannan dala taka kuma za ka samu promo na CBN ₦5 akan kowace dala ƙwaya ɗaya. Wannan yana da muhimmanci, ya kamata mu passing wannan information ɗin ga 'yan uwanmu da suke waje da kuma sauran abokanan arziki. Wannan tasha tamu ta Gentleman Update, muna so ka danna mana subscribe a kanta idan baka subscribe tun a baya ba. Idan kuma ka yi subscribing wannan channel ɗin tamu, muna so ka yi like bidiyon muka yi sharing, don haka zai ba mu ƙwarin gwiwar tura maka bidiyo masu muhimmanci irin waɗannan. Muna godiya. Kar a manta dai, IMTO shine sunan irin wannan transaction ko kuma hanya ce da ake yi wa mutane transfer dala daga ƙasashen waje zuwa gida Najeriya. A hanyar amfani da IMTO ɗin akwai Remitly, Thunes, Sendwave da World Remit. Za ka iya zuwa GT Bank ko Fidelity Bank ko Oceanic Bank, ka nuna musu reference number da za ta fito bayan an turo ma da wannan kuɗin daga ƙasar waje, ka ce musu ka karɓi kuɗi daga waje ta hanyar nan, kuma gashi kana so a baka wannan dala, sannan kuma promo ɗinka da CBN ya ce a baka na 5 naira per each dollar, a tura maka shi cikin naira account ɗinka. To muna godiya.